Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga wato ƙasar ta Najeriya da kuma batu a yankin Gaza akan wato zafafa hare-haren da Isra'ila suka yi, wanda yanzu haka suka lalata wato asibiti kwalli ɗaya wanda ya rage a birnin na Gaza. A Najeriya kuwa za ku ji wato yadda ake ci gaba da wato bayyanar da nasarar da wato jami'an tsaron wato ƙasar ta Najeriya suka samu game da wato 'yan bindiga. Inda za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma halin da ake ciki tsakanin wato ƙasar ta Algeria da kuma wato ƙasar Mali, ko in ce wato yankin Sahel, wanda a yanzu haka wato take faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe na Nijar da Mali da kuma Burkina Faso da ita kanta ƙasar Algeria. Amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi.
Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti ɗaya tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka naɗa ya nuna wata na ci, hayaƙi kuma ya turnike sama. Wani ɗan jarida a birnin ya ce dakarun IDF sun kira wani likita ta waya inda suka ba su umarnin ficewa daga harabar asibitin cikin minti 20. Bidiyon ya nuna marasa lafiya da waɗanda suka ji rauni yayin da suke ficewa daga asibitin. An ga gwamman Falasɗinawa suna tserewa daga wurin da suke samun mafaka. Hamas ta kira harin a matsayin mummunan laifi, sai dai Isra'ila bata ce uffan ba a kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ankarar da ita a baya-bayan nan game da kisan sama da farar hula 100 har da ma'aikatan agaji tara a jihar Darfur da ke Sudan sakamakon hare-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati suka kai. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce kisan da aka yi a El Fasher da sansanoni biyu na alamta ta'azzarar munanan hare-hare kan mutanen da suka ɗaiɗaita da kuma jami'an agaji.
The RSF has denied that it committed atrocities in
Wakilin BBC ya ce RSF ta musanta aikata miyagun ayyuka a sansanin Zamzam. Ƙungiyar agaji ta Charity Relief ta tabbatar da mutuwar ma'aikatan ta tara. Wani fitaccen ɗan tsere a Sudan, Abubakar Kaki, yana daga cikin mutanen da aka kashe a farmakin da RSF ta kai gidansa da ke El Fasher. Amurka ta yi wa China rangwame na farko a yaƙin kasuwanci da ke ta'azzara a tsakanin ƙasashen ta hanyar tsame wasu kayayyakin latironi daga harajin da shugaba Trump ya kira na ramuwar gayya. Sanarwar da hukumar kwastam da kare iyakokin Amurka ta yi na nuna cewa kayayyakin da matakin ya shafa sun hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da wasu kayan waya da ake shigar da su Amurka daga China. An tsame su daga harajin fiye da kashi 100. Kamfanonin fasaha kamar Apple da Samsung na kera galibin kayayyakinsu ne a China, kuma an yi fargabar cewa harajin na iya janyo karuwar farashi ga Amurkawa masu amfani da kayayyakin.
What we are seeing is a policy that is aimed at onshoring.
Wakiliyar BBC ta ce abin da muke gani shine tsarin tabbatar da cewa an kera kayayyakin da Amurkawa ke siya a Amurka. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ana ci gaba da kirgen ƙuri'u a zaɓen shugaban Gabon da aka gudanar. Wannan ne karan farko da aka yi zaɓe tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki shekara 2 da suka gabata, bayan da suka hamɓarar da iyalin Bongo da suka shafe fiye da rabin ƙarni suna mulki. Bayanai na cewa mutane sun fita zaɓen sosai, kusan kashi 87 cikin 100. Janar ɗin da ya jagoranci juyin mulki ne mutumin da ake tunanin zai lashe zaɓen. Abokin karawarsa kuma shine tsohon firaministan ƙasar da aka tilastawa yin murabus. Wani sabon bincike ya gano cewa fiye da yara miliyan 3 a faɗin duniya sun mutu a shekarar 2022 sakamakon bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magunguna, galibi a Afirka da kudu maso gabashin Asiya. Bijirewa tasirin magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi a yanzu ɗaya ne daga cikin manyan barazana a ɓangaren kiwon lafiya a duniya.
Kuma hakan na faruwa ne idan babu ƙwayar magani da ke tasiri kan ƙwayoyin cuta.
Report's authors also point to the danger posed by the increased
A cewar wakilin BBC, masu binciken sun kuma bayyana irin illolin da ke tattare da yawan shan magungunan kashe ƙwayoyin cuta da ya kamata a ce ana amfani da su a matsayin zaɓi na ƙarshe. A faɗar masu binciken, idan ƙwayoyin cuta suka daina jin magani, za a samu ƙarancin hanyoyin magance ƙwayoyin cutar da suka bijirewa tasirin magunguna. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na biyu. Amai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka ɗauka ya nuna wuta na ci, hayaki kuma ya tunriƙe sama. Gagarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cewar wani ɗan jarida da ke aiki a asibitin, ya ce wani sojan Isra'ila ya kira wani likita da ke aiki a sashen bayar da agajin gaggawa, yana umartarsa da ya gaggauta ficewa daga asibitin tare da marasa lafiya da waɗanda suka rasa matsugunansu su koma wani waje mara haɗari. Haka kuma ya ce sojan ya shaidawa likitan cewar mintuna 20 suke da shi wajen yin hakan. Wani bidiyo da masu fafutuka suka ɗauka ya dai nuna yadda ake fitar da marasa lafiya da waɗanda suka samu raunuka daga asibitin ba tare da sun san me ke faruwa ba. An kuma ga wasu Falasɗinawa, ciki har da mata da yara, na tserewa daga wani sashe na asibitin cikin sauri. Asibitin Al'ahali dai ya kasance ƙaramar cibiyar lafiya gabanin a fara yaƙi a Gaza, amma yanzu ya kasance asibiti ɗaya tilo da yanzu yake aiki a birnin na Gaza, bayan da aka lalata cibiyar lafiya ta Alshifa da wasu asibitoci da ke arewacin Gaza. Wata sanarwa da ofishin yada labarai na Hamas ya fitar ya bayyana harin a matsayin mummunan laifi, yana mai cewa abin da Isra'ilan ke aikatawa kai hari asibitin Al'ahali da ya zama gida ga ɗaruruwan marasa lafiya da ma'aikatan lafiya babban laifi ne kuma abin Allah wadai ne.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To an kammala tattaunawar da aka fara a jiya Asabar kan batun nukiliyar Iran tsakanin ƙasar ta Iran da Amurka a ƙasar Oman. Ƙasashen biyu sun bayyana cewa akwai alamar haske bayan tattaunawar wadda aka yi domin samar da yarjejeniya kan dakatar da shirin Iran na samar da nukiliya. Kan haka ne na tuntuɓi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai. Ga kuma yadda yake kallon tattaunawar.
Ana sa ran kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka ce watakila ran Asabar za a dora, amma kasancewar ma har an sun yadda za su tattauna din, ana ganin kamar mataki ne watakil wanda zai ba da haske a mafita, saboda da dukkan ɓangarorin guda biyu suna kan wata turjiya ta cewa wacce take nuna abin ba zai yiwu ba. Domin na farko dai misali, ita Iran da tana ganin cewa ba za ta taɓa yadda ta zo ta ƙara tattauna abin da dama ta tattauna a kansa kuma an yi yarjejeniya a kai ba. Amma Donald Trump tun wancan zuwan nasa ya zo ya ruguza yarjejeniyar wanda ta zama ba ta yi tasiri ba. Sannan ta zo ta yadda za ta tattauna, amma da sharaɗin cewa sai an yi doka a majalisar Amurka wacce za ta hana gwamnati ruguza wannan yarjejeniyar. To ita ma dai wannan buƙatar ba ta samu ba. Aka zo kuma maganar tattaunawa da ta bayan fage ta hanyar amfani da 'yan tsakiya. Shi ma da Iran ta ce ba za ta yadda ta tattauna kai tsaye ba. To shi ma dai a ƙarshe yanzu ta yadda.
To ko da alamun yiwuwar samun wata maslaha a wannan tattaunawa?
Zuwa a yanzu akwai wahala, saboda matakan da Donald Trump yake magana a kai matakai ne wanda su Iran sun ce ba su yadda da shi ba. Shine dole ba a yadda Iran ta yi wani abu da ya shafi makamin nukiliya ba, ko da da sunan cewa wai amfani za ta yi da shi saboda dalilai kamar na ba da wutar lantarki ko makamantansu. Wanda ita kuma Iran tana ganin wannan hakki ne a kanta wanda ba dokar duniya da ta haramta mata. Sannan daga cikin abubuwan shine Donald Trump yana ganin dole wannan yarjejeniyar a yi amfani da sauran misali makaman ƙasar Iran masu dogon zango irin na ballistic missiles, dole su ma a sa su ta yadda za a takaita wa ƙasar samar da kuma ajiye irin waɗannan, wanda shi ma ta ce baya cikin waccan tattaunawar da aka ruguza. Sannan Donald Trump ya kawo dai wasu sharaɗai wayanda ba sa cikin waccan tattaunawar wacce ya ruguza, wanda su kuma Iran suna ganin cewa komai sai dai a ƙara tattauna irin waccan.
To idan har kamar ba a samu maslaha ba, me kake jin zai biyo baya?
To akwai barazana gaskiya, saboda Amurka tana amfani da Barazanar cewa za ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwan koda da ƙarfin tuwo ne, kuma hakan yana nuna kamar akwai alamun gaskiya ko kuma ƙoƙarin yin hakan a zahiri, don aka yi la'akari da tun satattaki da suka wuce wannan yankin yake fuskantar ƙaruwar shigowar manya-manyan makamai da jiragen ruwa masu ɗaukan jiragen yaƙi na Amurka da shirye-shirye na yaƙi a dukkan cibiyoyin soja da suke yankin Gabas Tsakiya da wajejen kamar a ce babban sansanin su na Gabas Tsakiya da yake Qatar, ko kuma wanda yake a kan kogunan kogin Indiya da ƙasashen da suke yankin. Wajen kusan sati 4 zuwa sati 5 da suka wuce, a ƙarin shigowar irin waɗannan jiragen masu ɗaukan jiragen sama da manyan jiragen sama da ba a ganin su sai duk lokacin da Amurka take ƙoƙarin yin yaƙi. To wannan shine yake ba da kamar barazana.
Muhammad Kadam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai. To rahotanni daga jihar Katsina a Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun halaka 'yan bindiga fiye da 100, ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP wanda aka fi sani da sunan Gwaska, tare da lalata makamai masu ɗimbin yawa. Hakan dai na zuwa ne sakamakon wasu hare-hare da dakarun Najeriya suka kai ta ƙasa da sama a wasu dazuka da 'yan bindigan suka kakkafa sansanoni a sassan jihar. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikin yadda Allah, dakaranmu na soja na ƙasa da na sama sun yi operation a dajin Mununu, Malali da Zango da ɓangaren Ɗan Sabo da ɓangaren kuma Ruwan Godiya da Jeka Arera. A waɗannan dazukan suna ƙaramar hukumar Kankara da kuma ƙaramar hukumar Funtuwa. To cikin yadda Allah an halaka 'yan ta'addan nan da suka damu ɓangaren Kankara, Faskari, Bakori, Malumfashi, Kafur da kuma wani ɓangare na Ɗanja.
To har su nawa aka halaka a wannan samame?
Ga bayanan da suka zo mana, gaskiya sun fi mutum 100. A nan ciki ma muka yi sa'a ma har da wani mataimakin kwamandan shi ISWAP wanda ake ce mashi Gwaska. Shi kwamandan ISWAP ɗin sunan shi Malam, daga karamar hukumar Ɗan Musa ya taso daga wani gari da ake ce mashi Makera, ƙarƙashin Ɗan Alkima Ward da ke karamar hukumar Ɗan Musa. Sun tashi daga wannan garin Makera sun koma cikin dajin Mununu. To wannan artabu da suka yi da jami'an tsaron sojojin ƙasa da sojojin sama yasa aka hallaka mutum biyar cikin ISWAP ɗin. Ɗaya daga cikin su ya shi ne wannan Gwaska ɗin, wanda shi ne mataimakin shi Malam, shugaban ISWAP ɗin wanda suke addaba mutane a jihar Katsina.
Amma ya aka aka tantance adadin waɗannan 'yan bindiga da aka ce an kashe?
To, ai kamar da aka sani da yaƙi ake cikin daji tsakanin a sojojin yaƙi da sauran dakarai da su ɓarayin nan. Ga al'adar su, idan aka kashe musu nasu, waɗanda suka rayu suna zuwa su zo su ɗauke su. To mu kuma hanyar da muke samun labari shine idan aka gama yaƙin, akwai mutanenmu da suke jewa cikin hikima su je su riƙa diba mana gawaki, ya ake suke ɗauke gawaki, gawaki nawa suke ɗauke, amma suna nawa suke zuwa suna ɗaukar gawan, ko mashina nawa suka je wajen yaƙin, mashina nawa suka dawo suka biyo kan hanya da gudu suka koma ɓangaren da suke ciki. To haka nan ne ake ƙirga, saboda al'adar su mashin zaka ga ya ɗauki ɓarawo uku da bindigogi. Saboda haka idan kamar mashin 30 ya tafi, aka ga mashin guda uku suka dawo, to in kai magana kaga 30 so uku, kana magana mutum 90 kenan. Saboda haka idan mashin uku ya dawo, kana magana mutum tara, to za ka cire mutum 90 cikin mutum tara. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da muke samu ko mutane nawa aka kashe. Kuma za a ga suna kwasar gawa, suna zuwa suna yin rami suna sa su nan ma, kuma rahoto na zai mana. So abinda rahoto zo mana, mutanen da aka kashe sun yi mutum 100.
Waɗanne matakai kuke ƙoƙarin bi don ganin irin wannan nasara da kuke batun an samu ta ɗore?
Ai kamar yadda muke bayani, kamar yadda shi kuma mai girma gwamna ke bayani, mu tsaye muke. Mu fa matakin da muka ɗauka shine yaƙi da mutanen nan har sai sun ce ba su yi. Wanda ya ce ya bar sata, za mu bar shi ya ci gaba da shi, amma wanda ya ce zai sata, za mu ci gaba da yaƙi shi ba daga ƙafa wannan in Allah ya yarda.
Ta yiwu yadda kuke wannan ƙoƙari na ganin kun murƙushe wannan matsala ta tsaro, haka su ma 'yan bindigan suna nasu shirin.
Mu mun lashe takobi, ba gudu ba ja da baya, sai in Allah da mun samu zaman lafiya. Saboda mutanen nan faɗa suke, mu ma za mu ci gaba da faɗa da su. Saboda haka idan suka ce za a ci gaba dai, ba inda za a ɗaga ƙafa kan wannan abu insha Allah.
Dr. Nasiru, wato Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina kenan. To a Katsina da kuma Yamai a Nijar, yanzu ƙarfe 7 saura minti 16.
Saduwa da ku a wani sabon fili na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
Jama'a, Assalamu alaikum.
To ina ganin ba ɓata lokaci ba, labari na farko da zamu fara a cikin shirin nan na wannan makon a gida Najeriya ne.
To me ya faru?
Labarin wata mata ce da ake kira Gold Ike.
To yar ina kenan, a wani jiha?
Kuma shahararriya ce a shafin TikTok domin tana amfani da shafin na TikTok tana nuna yadda take kasuwancinta na yin garin rogo.
To ta shahara ke da wajen kasuwancin garin rogo.
Eh, har tana da Eh, an santa da irin wato abin da ke kira handle na Everyday with Gold.
To fa. Eh.
Eh, to shi
Dama ka san yawanci mutane haka sukan fito idan suna sai da wani abu suna so su yi fice kuma su riƙa tallan kayayyakin su, sukan samu handle irin wannan domin tallata kayayyakin su. To ita nata garin rogo ne.
Garin rogo ne. To ba shi ne abin ma al'ajabin ba. Kwanan nan sai wannan matar ta shirya ƙasitaccen biki.
Akan garin rogo ko?
A'a, ta shirya ƙasitaccen biki ne kan kafa tarihi.
To fa na me?
Tarihin cewa ita ce mace ta farko da ta fara shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Gaskiya na babban tarihi ne. Wato saboda ta shiga jirgin sama da ta shirya kasaitaccen biki. Ta yi fice.
Kwarai kuwa, an ganta a bidiyo daban-daban tana raba mutane shinkafa ko da faduka jollof rice da farar shinkafa da sauran nau'ukan abincin ga duk wanda ya zo.
Ila da sana masu kaji.
Kwarai da gaske.
Saboda kawai murnar bikin ita ce ta fara shiga jirgin sama.
Kuma har da yin irin babban allon nan da ake kira bana ke.
To masu sauraro, wasu daga cikin labaran namu kenan, inda nan ma kama ƙarshen labaran da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.